Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiya tamu ta Fadimatu Islamic and Herbal Center, wacce take garin Gaida, Kumbotso Local Government, jihar Kano, Najeriya. Muna muku fatan alheri. Insha Allahu, kamar yadda kuke yawan nema mu yi bayani akan abin da ya shafi matsaloli na mahaifa da abin da ya danganci magana ta ɗaukan ciki da zubewar ciki. To, insha Allahu a yau za mu yi muku bayani akan abin da ya shafi matsaloli na mahaifa bisa ga fahimtar malamai na maganunuwa na duniya, insha Allahu. Kamar yadda muka riga muka sani, mahaifa wani gida ne wanda ɗan adam ya fara zama kafin lokacin kuma da zai zo ya zauna a gida na duniya, wanda babu wani ɗaya daga ciki face he da ya zauna a cikin mahaifar mahaifiyarsa. Shi yasa Shehu Umar Al'andaki a cikin littafinsa wanda ake cewa a Taskirat bin Umar Al'andaki yake cewa ita mahaifa wani gida ne na kowa da kowa da ya fara zama a cikinta kafin daga baya ya zo zuwa duniya. Abin da ya sa muka zaɓi magana akan wannan saboda rikice-rikicen da ike cikin mahaifa. Ita mahaifa, abin da Larabawa suke cewa al'arham ko kuma arham, wato ainihin kamar ka ce mahaifa wani gida ne da yake Allah ya yi masa wasu baye-baye murakkab, ma'ana ya yi masa wasu ainihin baye-baye daki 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 daki. Allah ya tsara mahaifa irin yadda yake so. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a wata aya yake cewa huwa allazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Huwa shine Allah allazi wannan yusawwirukum da yake jujjuya ku a cikin mahaifa kaifa yasha, irin yanda yake so, a lokacin da yake so. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Shine Allah, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi, al-azizu mai buwaya, cikakken mabuwayin sarki, mulkin sa ya buwaye kowa, alhaki mai hikima. To, mahaifan nan gaskiyar lamari wani babban al'amari ne wanda da yawan mata a wannan lokacin suna samun matsalolinsu ne tun daga wasu abubuwa da suke cuccusawa a cikin mahaifa. Shi yasa suka bani suke yawan tambaya ta cewa in yi magana akan matsaloli na haifa da abin da ya shafi ɗaukan ciki, zubewar ciki, amai na mahaifa, abin da ya danganci zubar jini na mahaifa, ɗaukan ciki, me yasa kuma cikin yake zubewa, zubewar ciki, da kuma abin da ya danganci matsaloli na cikin mahaifar, da danganci kansa ta cikin mahaifa, da abin da ya danganci fibroid na cikin mahaifa, da abin da ya danganci infection na cikin mahaifa, da shauransu da shauransu da shauransu. Da yawa wasu matan ba san me yasa suka kasa ɗaukan ciki a wajen mazajensu ba. Mafi yawan mata ba san cewa suna da matsaloli a tattare a mahaifarsu ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa ya taskance mahaifa, ya gyara ta. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa khalaqnal alaqata min ila akhir al-aya, kamar yadda muka janyo ayar. To, wannan murakkab da Allah yake faɗa subhanahu wata'ala shi ne yake nuna yadda ya halicci ɗan adam a cikin mahaifa. Shi ne ƙarshe kamar yadda na faɗa yake cewa fatabarakallahu ahsanul khaliqin, tsarki ya tabbata ga wanda ya kyautata halittar ɗan adam. To, abin da nake so in fito muku da wannan fiqhun da nake so in fito, ƴan uwana musamman mata, ku sani cewa mahaifa ba ta son datti, mahaifa ba ta son wani bakon abu wanda bai dace da ita. Da yawan ku kukan samu ciki ya zube, da yawan ku cikin ma ba ma ya shiga, amma mahaifar take fitar da shi. Da yawan ku akwai abin da ake cewa kansa cikin mahaifa, kamar yadda muka faɗa a baya, ko ƙari na mahaifa. Shi yasa lokacin da aka janyo wannan ayar aka gaya wa wani babban malami, Profesa Kidmo na jami'ar Toronto University a Canada, bayan an gaya masa wannan aya ta wala kada khalaqal insana min sulalatin ɗin nan, kamar yadda muka faɗa a baya, lokacin da ya ji wannan ayar aka karanta masa, aka ba shi Qur'ani ya je ya duba, ice kai.
Na yi mamaki, ice gaskiyar lamari, this what we have known from this your prophet, Prophet Muhammad, is in total conformity with modern science. Kaji malam ya ce wannan abin da kuka samu ko muka samu, tunda shi bai musulunta ba a lokacin, har yanzu ma bana jin ya musulunta Mr. Kidimo. Ya ce wannan abin da aka samu ya yi daidai da abin da modern science yake tafiya a kai, ma'ana yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an halicci mutum daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Ya ce to ai mu ma a science haka ne. Yake cewa domin mu a fahimtar mu, in ji Mr. Kidimo fa, ya ce daga lokacin da aka ce an yi mu'amala, to abin da zai biyo baya shine, ya ce idan Allah ya kaddara cewa shi namiji, wato ainihin mijin, ya riga ya zuba abin da zai zuba, to a halittar da Allah ya wa namiji yana da abin da ake cewa chromosomes. Shi chromosome ɗin nan fa wasu halittu ne da ya danganci X and Y, shine na namiji. Ita ko mace daga egg nata ba abin take da shi sai abin da ake cewa ainihin, wato ainihin X ne da ita. Ita ko da yaushe X ne da ita. Shi kuma namiji yana da chromosome da ake cewa X da Y. Mr. Kidimo yake cewa duk lokacin da aka ce an yi mu'amala, iza mana cewa abin da ka zuba a matsayinka na namiji ya shiga cikin mahaifa, sai ya zamana abin da ya fara shiga X ne ya shiga daga jikinka, S ya shiga, ya shiga cikin mahaifa, ya haɗu da X na mace, wato ainihin kwanta kenan. To abin da za a haifa mace za a haifa. Kaji wani iko na ainihin Allah subhanahu wataala wanda ya zo daidai da na modern science. Ita idan kuma a'a, yayin da aka wannan mu'amala ainihin ta tsakanin jinsi da jinsi, sai ya zama na Y ne ya fita daga jikin namiji a take, to abin da zai biyo baya, Y ɗin da ya fita ya je ya haɗu da ainihin egg na mace, wato ainihin kwanta, to ya haɗu da X na mace, shi kuma Y ya fita daga jikinta, to labudda abin da za a samu namiji za a samu. Mr. Kidimo yake cewa lalle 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 wannan Ƙur'anin gaskiyar lamari ya kamata a yi nazari a kansa. Yace zai yi tunani ya ga me yasa haka yake faruwa. Har yanzu ba mu da labarin cewa Mr. Kidimo ya musulunta ko bai musulunta ba. Fikihun da nake so in fitar a nan shine, ku sani cewa ita mahaifa, 'yan uwa mata, tana da ainihin masu gadinta.
Cibiyar